Gwamnatin tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle dai ce ta sake ginawa tare da zamanantar da gidan saukar baƙi mallakar gwamnatin jihar da ke garin Kaduna, wanda ya laƙume maƙudan kuɗaɗe. To sai dai gab da saukar tsohon gwamnan daga kan karagar mulki, aka ce wata kotu ta mallaka wannan gida ga wani da yake bin gwamnatin jihar bashin maƙudan kuɗaɗe. Zuwan gwamnati mai ci yanzu, Gwamna Dauda Lawal ya lashi takobin bin kadin wannan lamari don ganin wannan katafariyar ƙaddara ta gwamnatin jihar Zamfara ta dawo hannu. Shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Mukhtar Muhammad Lugga, wanda ya jagoranci wannan fafutuka ta karɓo wannan gida a hukumance dai ya hannunta shi ga Gwamna Dauda Lawal a wani ɗan ƙwarƙwarar taro da aka gudanar a harabar gidan da ke Kaduna.
Wannan wuri da kuke gani wanda gwamna ya zo ya karɓa yau, ya an samu karɓa ta ne a dalilin dagewa da gwagwarmaya da shi mai girma gwamna ya yi na ganin cewa ya yi shige da hice, ya biya kuɗaɗe maƙudai na ganin cewa ba a sai da su ba.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jawabi mai ratsa zuciya, ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da yin aiki tuƙuru don saita al'amurra a jihar nan da manufar samar da ci gaba mai ma'ana ta ɓangarora daban-daban.
Wannan dama da Allah ya bamu, za mu yi amfani da ita mu tabbatar da cewa an yi amfani da shi gidajen nan don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda aka sani, muna bakin ƙoƙarinmu kuma da ikon Allah muna kawo canje-canje da tsarurruka na alkhairi a jihar Zamfara. Wannan ya ɗaya daga ciki.
Gwamnan, wanda ya ce ayyukan da yanzu haka gwamnatinsa ta soma aiwatarwa ɗanɗano ne jiran rabo, ya kiran ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan al'ummar jihar nan da kuma addu'o'i don cimma muradi.
Ayyuka kuma yanzu aka fara da ikon Allah. 'Yan sati 2 zuwa 3 da suka wuce mun ba da ayyuka na gyara makarantu. To a yanzu ma a wannan satin akwai ayyuka da muka tsara wanda za mu yi gyare-gyaren makarantunmu na secondary school, har ma da manya-manyan makarantunmu irin jami'o'inmu da School of Nursing da Health Technology da
Gwamnan tare da wasu muƙarraban gwamnatinsa da 'yan siyasa sun dai zagaya a sassa daban-daban na wannan gida da ake da zimmar mayarwa wata babbar hanyar samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.